Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 31. Dariya Faruk ya ce, "Haba dai, babu komai. Ke ma kin san da a ce akwai wani abu da tuni ke zan fara sanarwa mu yi shawara. Just kawai kin san halina ai, ko ba haka ba?" Dariya suka yi duka a tare. Sun sha hira sosai. Zoya ta tashi ta ce za ta tafi ta kwanta. Karaf Faruk ya ce, "In dai kina jin tsoron barci ke kaɗai, akwai mai gadin ta ya kwana." Zoya ta ce, "Ina yake? Gani nan? Tsaf sai in yi gadin ki ki biya ni." Faruk ya faɗa. Dariya suka yi, ta tafi ta kwanta abinta. Daure suka tashi suka fara shirin tafiya Mexico. Sun hau jirgi sun fara tafiya. DJ dai ta ga kamar Mexico suka nufa. Tana so ta yi magana sai kuma ta yi shiru, tana tunanin kamar ba hakan ba ne, har sai da suka isa. Jirgi na sauka kowa ya fita, ita ce ƙarshe. Tana zuwa ta sa kafar ta kenan za ta fita, ganin tabbacin a Mexico take, ta kame ba ta san lokacin da hawaye ya fara kurara daga idanunta ba. Ta rasa me ke yi mata daɗi. Benito International Airport da ke private jet ne, ba mutane a gun sai iya su da suka sauka a jirgin. Zita ce ta juyo ta kalli DJ Kame, da sauri ta karasa ta riko hannunta tana sake mata murmushi. Kakalo murmushin ita ma DJ ta yi, duk da cewa jikinta ya gama yin sanyi, idanunta ya cika da ruwa, amma ta hana hawayen fita bari ya zuba. Rayuwar da ta yi a ƙasar Mexico kawai take gani, zuciyar tana saƙa mata. Zita ta ce, "Ba na so ki ji babu daɗi a ranki ko ki ji rashin kyautatuwar zuwan mana, domin kuwa lallai yana da mahimmanci a gare ki. Ki cire komai a ranki, ki ji cewa za ki iya wuce kowanne mataki." Bata ce komai ba, amma kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa jikinta a sanye yake gaba ɗaya, babu laka a jikinta. Hango Nawar da Metro ne ya sa hawayen idanunta zuba, da murmushi suka taho gare ta. Duk girma ya kama su, sun ƙara zama manyan mutane. Roman ta fara rungumewa tana kuka, ya shafa bayanta. Dija tuna ta girma ta zama 'yan mata, amma halin kuka ba a daina ba dai. Ya ƙarasa maganar yana share mata hawaye. Rungume ta Nawar ma yayi shi ma cikin murmushi da fara'a ya ce, "Ƙawata ta ƙara kyau sosai abinta, na ji daɗin ganin ki a wannan yanayin." Gaisawa suka yi da sauran five star duka kafin suka hau motar tafiya gidan su Dija har da su Nawar ɗin. Dija ce ta fara zuwa bakin ƙofar ɗakin da ke gate ɗin a buɗe yake, ta fara knocking. Idanuwan momin ta jajir, ta gama shan kuka, tana zaune tana karatun Alkur'ani, ta ji ana buga ƙofar. Tashi ta yi tana ƙara share hawayen da ke idanunta, ta je ta buɗe ƙofar. Idanunta cikin idanun Dija, jinta ta yi tamkar ta suma, ta ƙara ƙura idanunta domin tabbatar da ba mafarki take ba. Gani ta da gaske dai Dijan ce tsaye gabanta. Ƙara fashewa ta yi da wani kuka mai tsuma zuciya. Za ta rungume ta, ta faɗi tana ƙwalawa daɗin Dija kira. Cikin sauri ya fito daga toilet saboda yanayin muryar tata. Dija na kuka, momin tana yi, ta ɗaga ta suka rungume juna. Daɗin ta ya fito yana, "Menene?" Ganin Dija ya sa numfashinsa tsayawa na 'yan sakanni. A lokacin five stars suka shiga suma da sallamarsu. Janye jiki momin Dija ta yi, ta ƙara sulalewa ƙasa kan gwiwarta. Hannunta riƙe da Nadija ta ce, "Ashe zan ganki, ashe idanuna za su ƙara tozali da ke, ashe zan samu damar neman yafiya a gare ki. Tabbas a kullum sai na zubar da hawayen da na sanin halin da na jefa ki. Ni da kaina da kuma hannuna na siyi tikitin tarwatsa miki rayuwa. Ni da ya kamata in gina, ni na rusa tushen da na fara. Ba dan ni ba, dan girman Ubangiji da ya yi ni ya yi ki. Ki yafe min ko zan daina jin raɗaɗi da zafin da zuciyata take yi min. Tabbas ban kasance uwa ta gari ba, kuma jigo ta gari a gare ki ba, amma ki sani wallahi ina ƙaunar ki har cikin raina. Son duniya da son zuciya ne ya rufe min ido da ganin cewa ai ba wani hali ko yanayin damuwa kike ba. Na so kaina, na kuma so zuciyata.
Ni ban kasance uwa ta gari ba, ki yafe min. Ki taimaka ki yafe min Khadija, ki yafe min. Ko zan ji daɗin rayuwa. Na san za ki iya ji ba wacce kika tsana a duniya sama da ni, amma ni dai ki min alfarmar yafiya gare ni, ko zan ji sa'idar raina. Cikin muryar kuka Dija ita ma ta ce, ko ba komai ke mahaifiyata ce, kuma kin raine ni tun kan na zo duniya har na zo cikinta. Haka kuma kin bani kulawa a farko kafin zuciyarki ta karkata ga wani ƙuduri, ko da a ce zuciyata ba ta da ra'ayin yafe miki. Ya zama wajibi gare ni domin kin cancanta, kuma na ji daɗi da kika gane kuskurenki. Na yafe miki, na yafe miki har bayan raina, domin na san da cewa duk wata nasara da zan samu a rayuwa ku ne sila. Addu'ar ku gare ni ta tsallakar da ni abubuwa da dama na rayuwa. Ƙara rungume juna suka yi, daɗin ta ma ya je, duka suka rungume juna, ya ce, yau kuka ya ƙare kuma addu'ar mu ta karɓu. Allah abun godiya. Sai a lokacin momin Dija ta ga Nawar. A tsorace ta nuna shi tana, wannan ba ogan Z ba ne? Kar dai har yanzu suna binki, suna son ci gaba da ɓata miki rayuwa. Murmushi Dija ce ta ce, wannan ba halinsa ɗaya da Uncle Z ba. Hasali ma shi ya sanadin fita ta ƙasar nan, ya kuɓutar da ni daga zaluncin shi. Ciki na rawa momin Dija ta kalle su tana, ku zauna mana, bari in je in kawo muku ruwa ko sai a ɗora abinci. Khalil ya ce, a'a momi, ki huta yau, duka mu je restaurant mu ci abinci. Haka kuwa aka yi, har da daɗin Dija duka suka nufi restaurant ɗin. Khalil, Benza da Roman da Nawar tebul ɗinsu ɗaya. Suna cikin ci Khalil ya shigo da maganar Z yana tambayar Nawar. Nawar ya ce, yana nan ya yi aure da matar shi, ya ƙara zama dila sosai. Dan a yadda na ji labari ma yana ɗaya daga cikin manyan da ke safarar kush a ƙasar nan. Benza na ji ya yi saurin ɗaga kai. Ya ce, ikon Allah, ni kuwa ina son in gan shi. Nawar ya yi dariya, da kamar wahala ai. Yanzu ko gidan Z mutum zai je, ganinsa zai yi masa wahala. Yaransa ma ɓoyayyu ne bare kuma shi, sai dai akwai wani ƙaramin kamfaninsu a nan cikin gari. Benza ya ce, ko za mu samu adres ɗin? Ina so in gan shi ne, ni ma ina harkar kush ɗin, ƙila mu daidaita. Nawar ya ce, ok, ba matsala, zan tura ma adres ɗin. Da haka suka yi ta hira har suka gama cin abincin. Sun yi hira sosai kafin suka mai da momin Dija da Dija gida, su kuma suka nufi hotel. Momin Dija ta so Dija ta zauna, da ƙyar ta haƙura kan cewa sai gobe za ta dawo. Bayan sun je hotel, Benza ya kira Khalil gefe yana faɗin, ina son ka bani labarin Dija da kuma alaƙar da take tsakaninta da uncle ɗinta. Khalil ya ce, a'a, ni ba zan ce ma komai ba, ka same ta kai da kanka ta baka labari. Benza ya ce, me yasa? Ni fa abokinka ne, ban taɓa neman abu a gunka na rasa ba sai wannan. Khalil ya yi murmushi kafin ya ce, yawancin abin da kake tambaya ta ni suka shafa, wannan kuma sirrin rayuwarta ne, banda hurumin tona maka. Zai fi kyau in ita da kanta ta gamsu kuma ta amince da na baka labarin rayuwarta. Benza ya ce, haka ne, kana da gaskiya, zan gwada sa'ata. Ya faɗa yana shigewa ciki. Ɗakin da take yi ya knocking, ta amsa da "Yes, come in." Zaune take da Isha suna wasa, ya ce, ni ma zan iya zama mu yi wasan? Da fara'a a fuskar ta ce, why not? Karasawa ya yi, shi ma ya zauna yadda suka zauna a ƙasa. Suna cikin wasan Benza ya ce, ina son jin labarin rayuwarki a taƙaice in ba za ki damu ba. Daga kai Dija ta yi ta kalle shi, sai kuma ta yi saurin saukewa, take yanayin jikinta ya sauya. Benza ya ce, ki haƙuri don Allah, kar ki ji babu daɗi. In dai ba kya son maganar nan, na bari, sorry. Dija ta yi murmushin ƙarfin hali kafin ta ce, bari Isha ya barci, zan baka labarin rayuwata. Duk da cewa ba labari bane mai daɗin ji ko saurare, amma akwai darussan rayuwa da ya kamata iyaye su ɗauka ko in ce su hankalta a kai. Ba jimawa kuwa Isha ya barci, da ke ya riga ya sha maganinsa kuma lokacin barcin nasa ya yi. Bayan ya yi barci, Dija ta fara bawa Benza labarin tarihin rayuwarta tun daga yarintarta har izuwa girmanta a yanzu, musamman azabar rayuwar da ta sha a gun Zaid. Tana gama bashi, a ƙarshe ta ce, ban jin tsoron ganin uncle a yanzu, amma kuma idanuna ba za su taɓa jure ganin shi ba, domin akwai abin da na tsana in gani a rayuwata bayan shi ne a halin yanzu. An ce ya yi aure, yana da mata, kuma ya ƙara yin kuɗi fiye da baya.
Kuma ina jin cewa hakan da Ubangiji ya masa talala ne. Babu shakka na san sai ya girba abin da ya shuka. Ina jin hakan a jikina, bai tarwatsa min rayuwa a banza ba. Dole zai karɓi sakamako, ko da kuwa ba ni ba ce sila, amma Ubangiji zai kawo silar da za a bi min haƙƙina. Duk jarumta irin ta Benza, jikinsa ya sanyi da lamarin Dija. Ya rasa me ke masa daɗi, tsantsar tausayin ta ya fara ji har cikin ransa. Yana ƙara jin cewa lallai zai yi iyayensa wajen tabbatar da Zaid ya girba abin da ya shuka. Da tulelen ciki Huda ta nufi ɗakin Zaid cikin dare, barcin sai ke hankali kwance, aiko ta dinga zabga masa duka har sai da ya tashi. Haba, wake ba za ki taɓa bari na in huta ba? Cikin daren ma ba za ki bar ni na dawo in samu barci yadda ya kamata ba? Zaid ya faɗa cikin yanayin fushi. Tsaki Huda ta ce, tun da kai ba ka da zuciyar yin ciki, ai ya zama dole ka yi aiki da wahalarsa. Wallahi ba za ka yi barci ba, buƙata nake da ita kuma yanzu. Juyawa yayi yana ƙoƙarin gyara kwanciya. Ta haye gadon tana cakumo shi tare da ƙoƙarin fara raba shi da kayan jikinsa. A daren nan ba yadda Zaid ya iya, ta ya zan ce wani ya zo ya biya min buƙata a daren nan bayan gaka? Duk da cewa kai ɗin ma fanko ne, sai dai in rage raɗaɗi in samu sukuni. Ba yadda ya iya, haka ta hana shi barci har sai da ta samu ya biya mata buƙata kafin ta tashi ta tafi. Tana tafiya zai kwanta kenan kawai ya ga saƙo ya shigo masa a waya. Duba wadda zai yi ya ga saƙo ne daga cikin yaransa yake shaida masa cewa Dija na cikin Mexico fa. Ta shigo yau da safe kuma sun tabbatar da hakan. Har da hotonta da mutanen da take tare da su ya tura mai. Tashi yayi tuni barci ya bar idanunsa, takaici ya ƙara bayyana ƙarara a fuskarsa. Domin duk da cewa ya san Dija na rayuwa cikin kwanciyar hankali, amma bai yi tunanin cewa kwanciyar hankalin da jin daɗin nata har ya kai haka ba. Kin sa na kunci da takaicin rayuwa, wanda har ya kai ga matata ba ta min kallo a matsayin ɗa namiji, bare miji a gare ta. Amma ke kina nan kina walwala, kina jin daɗi. Ina ganin 'yan mata, amma ban da ƙarfin bin su, bare in ji daɗin rayuwa, duk dan saboda ki. Tabbas ni ne sanadinki, sai na yi maganinki, duk rintsi duk wuya. Ko da kuwa komai da na tanada zai ƙare a rayuwa, in dai ta dalilinki ne zan yi. Kai tsaye kiran babban yaron Rohan yayi yana faɗin, duk yadda za a yi ku kasance a duk inda take, kuma duk wani motsi nata kar ya wuce idanunku. A baza yara ta ko'ina, inda hali ko kyakkyawan numfashi ne da za ta yi musan labarinsa, kuma a binciko min shin su waye tare da ita, menene alaƙarsu da ita, da duk wani abu da ya shafe su duka. Rohan ya ce, an gama sa, baka da matsala, komai zai tafi daidai, za a yi yadda ka ce. Zed ya ce, Rohan, ina ƙara faɗa ma a kula da motsin yarinyar nan, domin tana da muhimmanci a rayuwata. In ba wai na kai ga cimma nasara da tabbatar da ƙudurina a kanta ba, akwai babbar matsala. Zan iya ruguza komai. Ku yi duk yadda za ku yi, ku tsaya tsayin daka ganin kun aiwatar da abin da na sa ku, kuma ku tabbatar babu wanda ya fahimci kuna binta ko a yi tantamar ganin ku, ku yi taka tsantsan. Rohan ya ce, baka da matsala sa. Yana faɗar hakan Zed ya jefar da wayar kan gado yana dafa kanshi. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai kai da kawowa yake a ɗaki. Ƙarshe janyo system ɗinsa ya ƙara shiga page ɗin Dija na Instagram yana bincike. Barcin da bai koma ba kenan. Tunani da zulumin yadda zai yi da Dija kawai yake yana ƙara bincike. Dukansu sun yi wanka, da ke babban hotel ne, waje ɗaya suka haɗu suna breakfast. Isha na niƙe da jikin Dija. Benza ya ce, wato yanzu kai kayi momi ni an manta ni ko? Ko kula ni ma sai ka ga dama kake. Gyaɗa masa kai yayi kawai yana ƙara riƙe hannun Dija. Cikin tsokana Benza ya ce, za mu tafi ai, zan ga gurin wa za ka dinga zuwa in baka ganta ba. Isha ya ɗaga kai ya kalli Dija da sauri ya girgiza kai alamar a'a kar ta tafi. Murmushi ta yi ta ce, ba inda zan je kaji, ko da ma zan je wani gun da kai zani. Isha ya kalli Benza yana masa gwalo.
Dukansu sai da suka yi dariya. Dija ta ce, "Yawwa, ban san ko za ku fita ganin gari ba. Ina so in je gida, zan wuce gun friend ɗina, mun yi alƙawari za mu haɗu." Khalil ya ce, "Ok, to ba matsala, amma ina tunanin ku tafi da Faruk ko? Dan ba na so kina yawo ke ɗaya a cikin garin nan gudun matsala." Dija ta yi murmushi, "Haba dai, zan iya kula da kaina ai, ba komai. Kar a takura handsome guy, na san yau yana shirin sumar da matan Mexico da ruwan soyayya." Dariya Faruk ya ce, "Kamar kuwa kin sani, zan ce kin kwafsa min, kin hana mai farin jini yawatawa." Benza ya ce, "In ba matsala ni zan bi ta muje, tunda na san Isha da ƙyar zai barta. In muka je tare ba zai takura mata ya hana ta sakewa ba." Da sauri Zita ta ce, "Yes, case closed. Tare za ku, domin nima ban yarda da ta fita ita kaɗai ba, za a iya samun matsala." Dida dai bata so ba, amma ba yadda ta iya, haka ta yi murmushin yaƙi. Ta tashi ta ɗauko jakarta, suka yi musu sallama suka fita, hannun ta riƙe da Na'isha. Suna fita sai ga yaran Z kuwa suna biye da su. Ganin Benza ɗaya a cikinsu ya ce, "Amma dai na so a ce ita kaɗai ta fito, domin wannan kana ganin yanayin sama ba zai bar mu mu yi wani abu da muke so ba." Ɗayan ya ce, "Kar ka damu, ai ba sauri muke ba, kawai dai yanzu mu bibiye su duk inda za su yi." Buɗewa Isha bayan mota ya shiga, ita kuma ta zauna a gaba. Benza yake driving ɗinsu. Kai tsaye gidansu Dida suka fara nufa. Da murmushi momin Dija ta karɓe su tana yi wa Isha wasa. Fur yaƙi yana na niƙe da Dija har suka gama zaman su, ko motsawa bai yi ba yana jikinta. Sun ci abinci sun sha hira kafin Dida ta ce za su tafi su je su haɗu da Sumaira. Benza ya ce, "Yanzu ina muka nufa?" Cikin gajeriyar amsa Dida ta ce, "Demonstration garden." Benza ya ce, "Alright, aikwa garden ɗin yana da kyau sosai. Akwai lokacin da muka zo aiki ina yawan zuwa gun, kuma ina jin daɗin zaman gun." Sambatu ya dinga yi, ita dai Dija bata kula shi ba. A ƙarshe ma wayarta ta ɗauko ta fara dannawa. Ƙoƙari yake ya ga ya ja ta sun yi hira, amma sam Dija ta ƙi har suka isa. Suna zuwa da gudu Maira da Noha suka rungume ta suna kukan farin ciki. Ita ma Dija bata san lokacin da ta fara kukan ba. Maira ta ce, "Ashe za mu ganki, ashe za mu ƙara ganawa da juna. Na sha mafarkin ganinki, ashe zai tabbata." Noha ta ce, "Ji nake tamkar yanzu ma a mafarki na ne. Ƙawata ta yi kyau, ta ƙara kyau, kuma ga dukkan alamu ya nuna kina cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah abun godiya." Noha ta faɗa tana share hawayen da ke zuba a fuskarta. Dij da Abil bayan sun gama gaisawa da Benza, Dij ya ce, "To iyayen kuka, mu ma a bar mu mu gaisa kuma, mu ma mun yi kewarta ai, ba ku kaɗai kuka yi ba." Abil ya ce, "Eh mana, sun wani ƙanƙame ta, ku bar mu mu sarara please." Dariya suka yi duka, Maira ta ce, "Amma dai mun fi ku kewarta ai." Rungume juna suka yi duka suna gaisawa kafin suka samu waje suka zauna. Maira ta miƙa wa Isha hannu ya ƙi zuwa, murmushi ta yi kafin ta kalli Benza da ya zauna gefe, kafin ta dawo da idanunta kan Dija ta ce, "Friend, karki ce min kin yi aure babu labari, wannan yaronmu ne." Dija ta galla mata harara kafin ta ce, "Amma dai baki da seti. Yaushe har zan yi aure in haifi Isha?" Dija ya ce, "Wa ya sani ko a ruwa kika sha har kika haife shi?" Dariya suka yi. Dija ta ce, "Ba za dai ku canza hali ba. Yaron Benza ne and Benza kuma friend ɗina ne, shikenan." Noha ta ce, "Wata rana ina zaune in na tuna rayuwarmu a school kawai sai in ta dariya." Maira ta ce, "Musamman muka shiga class mai duhun nan, muna lamura sosai fa." Duk ya katse su da faɗin, "Gaskiya ni ma na yi kewa wannan ranakun, amma babban abin da na fi jin daɗinsa shine ba mu kammala school ba har sai da muka ajiye gurɓatacciyar ɗabi'ar da muka yi ƙoƙarin ɗora wa kanmu." Yes, wannan kuma ƙoƙarin Dija ne. Ni ma ina jin daɗi sosai in na tuna cewa mun jajirce wajen gyara rayuwar da muka ɓata da kanmu. Kuma nakan ji tausayin duk wanda na ga yana ƙoƙarin sa rayuwarsa cikin wannan gurbin, tare da nusar da shi cewa shaye-shaye ba abin yi ba ne, kuma ba madubin inganta rayuwa ba ne. Hasali ma sai dai ya tarwatsa. Sun sha hira sosai, sun yi hirar Metro Roman ma.
Za su tafi, Dida ta ce kowannensu ya tura mata account number ɗinsa. Ai kuwa sun ji daɗi, sun yi farin ciki. Da kanta ta je ta raka su. Benza na zaune da Isha, ta dawo kenan ta tsaya. Ya ce, "Ki zauna mana mu ɗan yi hira kafin mu je can mu same su mu koma gida tare, ko kuma mu ɗan shiga ciki mu ƙara ganin garden ɗin." A taƙaice Dida ta ce, "Ni kawai ka zo mu tafi, in kuma ba za ka tafi ba ni zan tafi." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe,